A Najeriya, rahotanni daga jihar Zamfara arewacin ƙasar na cewa 'yan bindiga sun saka harajin miliyoyin naira ga wasu al'ummomi da ke yankin Ɗan Kurmi a ƙaramar hukumar mulki ta Maru. 'Yan bindigar sun ayyana Laraba a matsayin ranar wa'adin biyan kuɗin, amma tuni suka fara aiwatar da dokar tsare mutane a garin Zargado har sai an biya kuɗin a matsayin diyya. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Wannan lamari dai ya biyo bayan ƙona daji da wasu mazauna yankunan suka yi da kuma harin da sojoji suka kai a yankin. Sanadiyar haka ne 'yan fashin dajin suka aza harajin naira miliyan 60 ga waɗannan al'ummomi. Honorable Iliya Salisu Daga Ɗan Kurmi wani mazaunin yankin ne, ya muni ƙarin bayani.
Sojoji ne sun shigo sun yi operation sun koma, to kuma yanzu bandit ɗin sun zo sun aza mana haraji wa'anda sai mun biya su da aka halaka musu. Abinda suka aza mana miliyan 60. Eh, bakin da ba suka ce mun biya, kuma in ba mu biya su ba za mu fuskanci matsaloli fiye da inda muka hito baya tsakaninmu da su. Bakin narba wagga narba mai zuwa har sun kira hakimanmu, sun zauna da su, sun faɗa musu dalilansu na sai mun ba su wa'anga kuɗin.
Tun lokacin da suka ayyana wannan biyan haraji zuwa yanzu, akwai wani mataki da ku kuka ɗauka ko kuma da su suke ɗauka?
Babu wani mataki da mun ka ɗauka domin ba mu yi masu, sun yi mu ƙarfi, kuma su akwai matakan da sun ka ɗauka, don yanzu haka akwai wani gari da ake ce Magargaro, har sun fara kama mutanensa, suna can sun riƙe mutum takwas waɗanda suke sai an ba su wa'annan kuɗin su za su tafi su.
Yanzu kun sanar da hukuma game da yanayin da ake ciki?
Mun sanar da hukuma, mun tura musu sako ta WhatsApp, mun tura musu ta message, kuma mun kira su ta waya, duka mun sanar da su. Amma babu wani mataki har yanzu da aka ɗauka.
Alhaji Sani Usman Dan Kurmi shine uban ƙasa na Ɗan Kurmi, ya kuma tabbatar mani da magana biyan diyyar da 'yan bindigar suka nema.
Mun samu labarin cewa wani ƙauye daga ciki ya samu daji wuta. Su ko banda suka ce lallai sai sun azama wannan ƙauyukan huɗu daga cikin wannan, ba duka ƙauyukan ba. Sun azama Koloma da Ɗan Hayin Zagado da Zargado da Manya. Wannan su suka azama kuɗi na cewa kowane akalla ko zai biya miliyan guda guda ne ko 600 600, kamar yadda na samu labari.
Kamar kuɗin da suka aza musu, akwai wa'adi wanda suka ce su biya?
To wallahi tallahi ba su yi, amma dai sun ga mun labarin sun aza musu annan kuɗin, amma gaskiya mun san lokacin da suka aza ba.
Zuwa yanzu dai ranar Laraba ita ce wa'adin ƙarshe da 'yan bindigar suka saka na cewa a biya su waɗannan kuɗaɗe naira miliyan 60 kamar yadda suka sanar ga al'ummar yankin. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.